Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwan zuma, kashi na 29. Laila da ke gefe ta yi dariya don a handsfree ya saka kira. Hararar ta yi, kana ya ci gaba da magana da Ammi kamar wani ƙaramin yaro. Na lura idan kana gaban Ammi yaro ɗanye shatab kake dawowa, kamar wanda aka yaye jiya. Laila ta tsokane shi tana zama akan kujera bayan ya gama wayar. Zan dinga fita aiki kwana 3 a kowane sati, a nan kuma zan dinga samun hanyar zuwa gurinta. Allah ya bada sa'a, ya hana haɗuwarka da sojoji. A ranar shi da kansa ya musu girki suka ci, suka zauna kallon labarai wanda ya zama sabuwar ɗabi'ar Laila. Zaune yake a ƙasan kafet ya miƙar da ƙafafunsa, Laila kuma ta ɗora kanta akan cinyarsa. Yana tura yatsunsa cikin gashin kanta tana lumshe ido. A gefe guda kuma waya take yi da Sibirin tana ƙara jaddada mata matakan tsaron gujewa cutar corona. Bayan ta gama wayar, ta saƙala hannayenta a bayan shi, ta tura kanta a cikin shi tana numfashi a hankali. Yanayin kwanciyarta a jikinsa ya sanya masa wani irin yanayi wanda ya saba ji a kullum inda yana zaune kusa da ita. Sai dai ya zai yi, haƙurin da ya saba yi shi zai yi, saboda ba zai taɓa mata dole ba. Ya san zafi da raɗaɗin yi wa mace dole, don haka ba zai taɓa yarda ya aikata hakan ba. Haidar, ta kira sunansa, wanda hakan ya sa ya ji kamar hura mishi iska take yi a fata cikinsa, dalilin bai sa riga ba, wanda dama shi haka yake, baya son saka kaya. Na'am, ya amsa yana ƙoƙarin raba ta da jikinsa, amma ta ƙi sakin shi. I'm ready. Ta dago idanunta tana kallon yadda fuskarsa ta sauya cikin ƙanƙanin lokaci. Are you sure? 100%. Ɗago ta ya ta zauna suka fuskanci juna ya ce saboda me? Ina tsoron kaddin mutuwa za mu yi. Wataƙila wannan ne kaɗai chance ɗin da muke da shi na kasancewa tare. Laila, ba mai mutuwa sai lokacinsa ya yi. Sannan da yadda Allah babu abin da zai same mu har cutar nan ta tafi. And you are not ready yet. And ta fara magana sai kuma ta tsaya. And ya tambaye ta. Mayar da kanta ta kan cikinsa ta ɓoye fuskarta ta ce, and I need my husband. Haidar ya shiru bai ce komai ba, amma fara'a da ke fuskarsa ba za a iya misalta ta ba. Cizon fata cikinsa da ta yasa ya dawo daga kogin tunanin da ya faɗa yana kai hannu gurin. Amma kafin nan ya ji ta hura masa iska bakinta a daidai gurin da ta ciza. Ɓera ne yake haka Laila. Idan ya ciji mutum sai ya hura iska saboda kar mutum ya farka daga bacci. So ya sai nima ɓera ce? Ta ɗago idanunta tana hararsa cikin wasa. Na isa, ke sabuwar amarya ce a yau. Ya shafa fuskarta yana jin wani mugun santa na ƙara hauhawa a zuciyarsa. Beta, ta mai da kanta ta kwanta. Laila, ya kira sunanta. Na'am. In faɗa miki wani buri na? Eh. Ta ɗago idanunta tana kallon kyakkyawan innocent fuskar shi da tun farkon haɗuwarsa ya tafi da ita. Shi ma idanunsa na cikin nata yana aika mata da tsadaddan murmushi mai sanya ta shiga wani halin da take maraba da shi a yanzu. Ina son idan na yi aure, aka kawo mini matata, in ga ta yi ƙunshi, ta yi kitso, ta yi kwalliya, sannan ta lulluɓe kanta a kan gado tana jira na. Ina son ki yi haka. Ai da sauri ta miƙe zaune tana girgiza kanta. Dan Allah Haidar kar ka min haka. Zan yi lalle da kitso, amma ban da lulluɓin amarya. Wallahi kunya hakan zai bani. Ni fa ba budurwa ba ce. Idan na ji zan faɗa miki. Ban gane ba. Ki yi tunani. Haidar! Laila! You are so stubborn wallahi. Ya Allah, me na aura? Someone that will take you to cloud nine. Ya ba ta amsa yana kashe mata ido. Ba ka da kunya. Ba ki ga komai ba ma Laila. Trust me. An rufe gari Haidar. Ya za a yi in samu mai ƙunshi da kitso? One of your staff gidansa a unguwar nan yake. Sai ki je gidansa ta yi miki ko kuma ita ta zo. Amma ka san an hana fita ko ƙofar gida ko? Sojoji na yawo a kowane lungu da saƙo. Kuma ina tsoron corona. Ba abin da zai faru. Tashi mu je a raka ki gida. Ya miƙe tsaye ya shiga ɗaki ya ɗauko jallabiyarsa da hijabinta ya fito yana sakawa. Wallahi Haidar ina tsoron fita. Na iya ƙunshi zan yi da kaina. Kitso kuma kai haƙuri idan aka cire lockdown zan je amin. Faɗin Laila tana tashi tsaye. Kin cika tsoro. Ni kan tashi mu tafi kan lokaci ya ƙure. Baya da bata da shi ya haƙura ba amma ya ƙeƙashe. Ya ce dole sai sun fita.
Hand sanitizer ta ɗauka tare da face mask. Ta tilasta masa ya saka, sannan suka fita. Mai gadi ya masa sallama, amma sai da ya ƙara da cewa, "Amma Hajiya, an hana fita fa. Ni ma sallama iyalina ne na dawo nan gidan." Kash, ka san ban yi tunanin hakan ba? Gaskiya ya kamata ka koma gun iyalinka, saboda bamu san ranar da za a ɗage wannan abun ba. Za mu yi magana da mai gidana, duk yadda aka yi za ka ji ni. Shi kenan Hajiya. Ya bi su da kallo har suka fita. Har gobe bai daina mamakin wani yaron da ya taimakawa shine ya zama mijin uwar ɗakinsa ba. Suna fita Laila ta fara zara idanu tana kalle-kalle. Haidar ya riƙo hannunta ya jawo ta gefensa suka fara tafiya. Wai ya aka yi kasan ina da staff a nan unguwar? Mas'ud ne ya faɗa min. Wace irin magana kuke a kaina da har ka san haka? Me Mas'ud yake faɗa maka ne? Kin cika surutu. Shiru ta bayan da ta harare shi suka ci gaba da tafiya tana leading ɗinsu. Har suka isa gidan ba su haɗu da sojoji ba kamar yadda take tsammani. Hasali ma sun haɗu da wasu mutane su ma suna yawo kamar su. Ki shiga ki kira min wacce za ta miki lalla. Kamar ta me? Ta tambaye shi cikin mamaki. Zan kwatanta mata yadda nake son ta miki kitson ne. Ya ba ta amsa yana jingina da katangar gidan. Ajiyar zuciya Laila ta shiga gidan da sallamarta. Minti 2 da haka ta fito tare da yarinya. Har ƙasa ta tsuguna ta gaida Haidar, ya amsa da fara'arsa wanda Laila bata so hakan ba. Kin gane irin kitson nan da ake yi sai a zubo ta gaban goshi? Ya kwatanta mata da hannun shi zuwa fuskarsa. Yarinya bata ɗago ta kalle shi ba, ta kaɗa kanta ta ce, "Na gane, yau wato irin shi zaki mata. Sannan ƙunshin kar a yi baƙi, ja za a yi wanda ake shafawa sai a rufe da leda ɗin nan. Sannan a yi hannu da ƙafa duka." Laila da ke gefe tana kallon ƙarfin halin Haidar ta ce, "Ya Allah." Da haka ya ciro kuɗi har 4,000 a aljihu sai ya miƙa wa yarinya, ta ɗago ido ta ce, "A ayan labai ka bar shi, Hajiya ta fi ƙarfin haka a gurina." A'a, dole ki karɓa. Da Laila ta lura yarinya za ta ɓata musu lokaci sai ta yi saurin katse ta, don ba ta so su ci gaba da magana, duk da cewa babu mai irin tunaninta sai ita, wato na kishi. Na'ima, ki karɓa tunda shi ya baki. Ba da ƙara musu ba ta karɓa da hannu biyu tana sunkuyawa. Hakan ya sa Haidar ya ƙara faɗaɗa fara'arsa, ta masa godiya ta shige cikin gida. Laila na ganin haka ta tsuke fuska ta ce, "Shikenan, sai na dawo." No, idan an gama ki kira in zo in ɗauke ki. Haidar! Laila, zan zo in ɗauke ki, dan na san kafin a gama miki dare yayi. Yana faɗin hakan ya tako zuwa gurinta ya ɗora goshinsa akan nata ya ce, "Akan wai dare yayi." Idanunta ta sauke ƙasa tana murmusawa, sannan ta janye jikinta ta shiga gidan tana masa sallama tare da nuna mishi amfani da hand sanitizer idan ya koma gida. Sai da ya tabbatar ta shiga gidan sannan ya ciro wayarsa ya kira Mas'ud. Bayan ɗauka ya ce, "Ya kana ina ne?" Ina gidana. Ga nan zuwa. Oh, baka san an yi lockdown ba ko? Duk ƙarya ce. Gani nan yanzu haka a waje. Na kai Laila wani gida nan cikin unguwarmu. Kai baba, an ce sojoji fa duka suke. Bari in zo. Minti 2 da haka ya isa gidan Mas'ud ya same shi a waje yana jiransa. Musabiha suka yi, sannan ya masa jagora suka shiga zuwa falonsa. Na yi mamaki yadda aka yi Laila ta yadda kuka fito bayan duk tsoron nan nata. Mas'ud ya faɗa yana dariya don ya lura muguntarsa ba ta yi tasiri ba. Haidar ya cire face mask ɗinsa ya ajiye a gefe, ya ce, "Ba na hand sanitizer don na mata alƙawarin zan shafa." Mas'ud yana dariya ya ƙwala matarsa kira. Ta fito ya ce ta miƙo masa. Bayan ta gaida Haidar ta koma ta ɗauko ta kawo masa tare da ruwan sha. Ina Anti Laila? Ta tambaye shi tana zama a gefen mijinta. Tana gidan kitso. Mas'ud ya ɗago ya dubi Haidar ya ce, "Yaushe Kalti ta fara kitso? Rabon da na ga kitso a kanta shekara 20 kenan." Well, yanzu ta fara, ya ba shi amsa yana masa ido kafin ya aje zancen. Hira kaɗan suka yi, Nana ta tashi ta ba su guri, ta shiga kicin don ɗora girkin dare. Na ce akwai sauran abun nan ne? Mas'ud ya ce da dariya ya ce, "Na zama ƙani kuma babban banza. Yau ka ce kai ango ne." Haidar ya miƙe tsaye yana cewa, "Zan koma gida in ɗora girki, in babu ne in tafi." Wata dariya Mas'ud ya ƙara yi, sannan ya tsagaita ce, "Wallahi kar ka yadda ka zama boyi-boyinta. Menene na wani koma gida kai mata abinci? Mu zauna a nan, in ta gama a raka ka ka ɗauko ta." Haka Mas'ud ya shagaltar da shi suka zauna suna ta hira. An ce ku masu shagon magani za a bari ku buɗe, tunda dai mutane ba sa fasa rashin lafiya. Eh, sai gobe ko jibi muke tunanin za su yarje mana. Kafin nan suna son killace kowa, garin ya zama yadda suke so. Haidar yana nan har bayan magariba a gidan Mas'ud, sannan Laila ta kira shi wai ta gama. Mas'ud ya shiga ɗakinsa, Can kuma ya fito ya miƙa Haidar ya saka a aljihu. Sallama yawa na wacce ta miƙa mishi full flask a cikin kwandon abinci tana cewa ga abinci mun yi da ku. To aikin kyauta ba ɗan kaɗan ba. Da yanzu idan na koma gida ni zan yi. Suka kwashe da dariya dukkansu tana faɗa masa ai Mas'ud ma yana yin girki. Mas'ud na fitowa waje ya ga gari shiru babu alamun mutane. Ya ce kai malam na fasa raka ka, ka je kawai Allah ya kiyaye hanya. Dama ba ni na roƙe ka ba. Da haka suka yi sallama ya kama hanyar gidan da zai ɗauko Laila. Ya yi mamakin har ya isa gidan bai haɗu da kowa ba. Yana tsayawa ta fito tana ta kalle-kalle, ta ce baka haɗu da sojoji ba? Laila sarkin tsoro, ni akwai wanda ya sai tare ni ne? Tana jin haka ta yi ajiyar zuciya, ta ɗaga masa hand sanitizer ya shafa hannunsa suka fara tafiya. Wannan fruit flask ɗin fa, daga gidan Mas'ud ne, a can nake tun ɗazu. Ba ka ce za ka ga ƙunshin ba? Sai mun je gida an gani da kyau, don ba na son kowa ya gani sai ni kaɗai. Sai dai kafin ma an gani, na san ya yi kyau. Murmushi tai, suka ci gaba da tafiya suna hirarsa gwanin ban sha'awa. Sai dai suna shiga layin gidansa suka ga motar sojoji guda biyu. Laila ta yi saurin kamo hannun Haidar ta ɓoye a bayansa tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haidar ka ga abin da nake gudu ko? Ba abin da zai faru, ke dai ki shiru karki magana. Hasken mota aka dallo su da shi, wanda ya sa hanjin cikin Laila kaɗawa. Ta ruƙunƙume Haidar tana addu'a. Kai daga ina kuke? Wani daga cikin sojojin ya tambaye su yana sakowa daga kan motar. Ƙato ne na gaske kuma babba, wanda Haidar ya san mutumin ya girme shi a shekaru nesa ba kusa ba. Daga gidan wani ɗan uwanmu muke, Haidar ya bashi amsa cikin dakewa. Ba ku da labarin sa doka hana fita ne? Muna da shi, emergency ne ya sa muka fito, ya ƙara ba su amsa. Kenan kun sani amma saboda ku karya doka sai kuka fito? Wani daga cikin sojojin da ke kan motar ya sauko yana ƙare musu kallo. Sai a lokacin Laila ta ɗago kanta daga bayan Haidar, ta ce don Allah sa ku yi haƙuri. Ni na matsa masa sai mun je mun duba ɗan uwana. Kin jawo kanki da ƙaninki fushin doka. She's my wife, Haidar ya ba su amsa. Wo, ka ɗauko mai zafi my friend. Amma dole za ku yi tsallen kwaɗo goma goma. Saboda gobe idan ta ce ku fito ba za ka biye mata ba. Zan yi da nawa da nata don tana ɗauke da ƙaramin ciki. Haidar ka bari zan iya. Laila ta faɗi tana ɗan dafa kafaɗin shi. Sassauta murya ya ce su kalli bayanki? No, na gwammace in zagaye dukkanin unguwar nan da dai hakan ya faru. Za ta yi magana ya ɗora yatsunsa a kan leɓenta yana murmushi ya ce shh, ni na jawo kuma ni zan karɓi duk hukuncin. Kaɗa kai tai don tsoro da fargaban ma ya fita a ranta. Tunda ba duka za su musu ba ai da sauƙi. Haidar ya miƙa mata flask ɗin ta karɓa tana murmusawa, tana jin tausayinsa da ƙaunarsa duk a lokaci ɗaya. In kun gama soyayya ka fara. Guda 30 za ka yi, mun ƙara maka 10. Haidar ya tattare jallabiyarsa sama, ya kama kunnensa ya fara tsallen kwaɗo. Ai Laila bata san lokacin da ta kwashe da dariya ba. Ya juya yana kallonta da mamaki shimfiɗa a fuskarsa, don bai tsammanin ko da wasa za ta masa dariya ba. Ka gama dan ma dariya take. Ka yi sauri ku gama ku shiga gida. Sojan ya faɗi ya ci gaba da binsa a baya. Da kyar Haidar ya ƙarasa tsallen kwaɗon nan. Laila ta matso gurin shi tana masa sannu ya harare ta. Da haka ya gaba ta bi shi a baya tana ƙunshe dariyarta. Haidar ya dai? Ka yi shiru baka ce komai ba. Na cece ki shine zaki min dariya ko? Ki ci gaba. Da haka suka shiga gida. Ita dai Laila hannunta na kan bakinta tana son ta hana kanta dariya. Yana shiga falo ya kwaɓe jallabiyarsa, ya miƙar da ƙafafunsa kan kujera yana dannawa. Laila na ganin haka ta cire hijabinta ta matso ta fara mishi tausa tana murmushi. Kallonta ya ga ta ƙare masa kyau. Ya sa hannu ya cire kallabinta. Ce masha Allah. Ya riƙo hannunta wanda aka yi wa ƙunshi ja mai kyau. Ya riƙa juyawa. Kin yi kyau sosai. A kunyace ta ce na gode. Kana ta miƙe tana cewa ya kake jin ƙafar? Wallahi kamar an ƙara mana na mutane uku a cikin nawa. Da kyar na iya isowa gida, amma ke dariya kike min. Ka yi haƙuri, amma abin ne daban dariya. Bayan ka gama cika baki, sai gashi Allah ya haɗa ka da su. Bari na haɗa maka ruwan zafi ka gasa jikinka ko za ka ɗan ji sauƙi. Gaɗa mata kai kawai ya kwantar da kansa akan kujera yana rufe idanunsa. Shi kaɗai ya san yadda yake ji a jikinsa. Baya son ta yi masa dariya da yawa ne, shi yasa bai langaɓe mata kamar yadda zai langaɓe wa Ammi ba. Minti ɗaya da haka Laila ta fito, ta ce na haɗa maka ruwan zafi a bathtub. Ka shiga kai wanka sai ka gasa jikinka sosai. Sauke kafar shi ya ƙasa, amma yana miƙewa ji sun ba da shi zai faɗi. Ai da sauri ya koma ya zauna, Ya kalli Laila da sai yanzu abin ya fara bata tsoro. Haidar, yaya dai? Ba ni minti 2 in huta tukunna. Da haka ya ƙara koma ya kwanta ya rufe idanunsa. A hankali ya ji Laila ta fara masa tausa, sai dai da ta taɓa wajen cinyarsa inda ya fi jikkata, sai ya ɗaga kafar yana cewa wash. Ƙarshe ma hana ta ya ce kamar ƙara masa ciwon take. Zama ta yi a gefensa tana kallon shi ta yi zugum, can ta ce, "I'm sorry." Ya buɗe idonsa ɗaya ya kalle ta, ya ga yadda ta mararece, ya ce, "Ba wani sorry, zan rama. Za ki ji abin da na ji." Ya yi kwafa ya ƙara rufe idonsa. Cinyar shi ta matsa inda yake masa zafin, ya yi saurin tashi zaune yana kallon ta. "What was that for? In ji da kyau." Ta tashi tsaye. "Trust me, zaki bayani." Kai ka sani. Da haka ta shige ɗaki ta bar shi a gurin, amma ta fara tausaya mishi. Ya salam, mutanen nan sun lahanta ni. Ya furta a hankali yana koma ya kwanta. Sai da Laila ta yi wanka ta saka kaya sannan ta fito ta samu Haidar na bacci. A gefen shi ta zauna tana kallon fuskarsa, san shi na fuskarta. Bakinsa da yake buɗe kaɗan ta rufe mishi da yatsunta. Tana cirewa ya ƙara buɗewa yana jan numfashi tana. Dariyar da ta yi sa Haidar ya farka ya dube ta. Yana ganin ita ce ya ƙara rufe idanunsa ya gyara kwanciyarsa. Yallaɓai, a tashi a yi wanka a sallar isha. Ba yanzu ba. Filon da ya kwantar da kanshi ta zare, kana ta tallafo kanshi ta zaunar da shi. Amma sai neman ƙara komawa ya kwanta yake. Haidar, ba na son musu, ka tashi mu je kai wanka. Ba zan iya tashi ba. I will help you. Tashi. Da haka ta taimaka masa ya tashi, amma duk ya sakar mata nauyin shi tana ƙoƙarin faɗuwa da su. Na san da gangan kake haka. Suna shiga ɗaki ya sake ta ya zauna a bakin gado, ya ce, "Ki ƙara min ruwan zafi a ruwan wanka." Ba musu ta shiga ban ɗakin, ya yi saurin ciro tsarabarsa ya jefa a jakar laptop ɗinsa, kana ya tuɓe sauran kayan da yake jikinsa. Na haɗa maka, faɗin Laila tana mai fitowa daga ban ɗakin. Ganin shi haka ya sa ta koma ta ɗauko masa towel ta jefa masa. Ba zan iya wankan ba Laila, it's like hannuna ma ya gaji. Don't do this to me, Haidar. Ta faɗi tana kaɗa kanta, za ta fita daga ɗakin ya kamo hannunta. Ko ki mun ko kuma in kwana a haka. Kallon kallo suka tsaya yi. Ƙarshe ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Yanzu kam na san yaro na aura. Ni ba yaro ba ne. Seriously, kamata ya ka ƙara shekaru 5 a gaban Ammi kafin ta maka aure. Ki ci gaba, Allah ya bani lafiya." Dariya ta ya tana rufe bakinta, ta ce, "Kaga yadda kai kyau kuwa da kake tsallen kwaɗon nan? Tausayinka na ji, amma da na maka bidiyo." Bai ƙara cewa komai ba ya tashi da kyar shige ban ɗaki ta bi bayansa. Bayan sun yi sallah sun ci abinci ya koma ɗakin ya kwanta. Sai da ta kashe komai ta kulle gidan sannan ta shiga. A gefen shi ta kwanta tana ɗora kanta akan ƙirjin shi. Ta ce, "Sojoji ba su kyauta ba ɗan Ami." Murmushi ya ce, "Laila kenan. Yanzu shi kenan kenan? You know I can't. Ki yi shiru, ki yi bacci. Good night." Washe gari da kyar Haidar ya sallah asuba ya koma ya kwanta. Dan abin na ba Laila dariya har ta fara jin tausayinsa da kuma haushin sojojin da suka aikata masa haka. Karfe 9 na safe ya farka, daga nan ya wuce ban ɗaki da kyar, ya yi wanka ya fito yana jin maganar Laila a falo kamar ta yi baƙi. Suwaye suka samu fitowa a cikin wannan lockdown ɗin? Yana buɗe ƙofar ɗakin ya hango Mas'ud. Aiko ya juya zai koma, Mas'ud ya kira sunansa. Haidar, ina kuma zaka koma? Ya tuntsire da dariya. Mas'ud, ba na son haka fa. Na faɗa maka ne don ka jajanta mana, ba wai ka sa shi a gaba kana masa dariya ba. Haidar na jin hakan ya gane Laila ta faɗa mishi. Tun jiya ya so ya yi wonin ɗinta, amma sanin cewa babu mai kawo masa ziyara ya sa ya shiru. Ya juyo ya tako cikin ɗakin, cikin dauriya ya zauna. Sannu kaji? Faɗin Laila kamar za ta zubar masa da hawaye. Wai ya aka yi hakan ta faru ne? Baki bani full detail me ya faru ba, tun daga jiyan zuwa yau. Na fasa faɗa. An tashi lafiya? Ya iyali? Haidar ya gaida Mas'ud. Dole yana auren yayarsa ya san ya girme shi. Lafiya lau, ya naka iyalin? Ga ta nan lafiyar ta kalau. Ashe abin da ya faru kenan. Bakin Mas'ud a washe yake magana. Ko da Haidar ya lura tsokanar shi yake, sai ya murmushi, ya tashi ya nufi dining, Laila ta biyo bayan shi. Irin wannan wariya, da ba ni da mata sai na ji haushi. Wai me ya kawo shi ne? Haidar ya tambayi Laila wacce ke zuba mishi abinci. Wai ya zo duba ni ne da ire-iren maganganun shi dai. Kuna ta gulma ina jin ku, ya faɗa hakan shi ma yana hawa kan dining chair ɗin. Tunda kana iya jin mu ai ba gulma ba ne Mas'ud. But seriously, baka tsoron haɗuwa da sojoji?
Faɗin Laila ba tare da ta kalle shi ba, don haɗawa Haidar tea da take yi. Haidar ne ce kin yi kitso, shine abin ya bani mamaki na zo in gani. Haidar ya karɓi kofin shan yana faɗin, "Malam, ba dan kai tai ba." Mas'ud bai kula shi ba, ya dubi Laila wacce ita ma ta zauna tana ƙare masa kallo. Ta ce, "Seriously, abin da ya kaka kenan?" Gyaɗa kai sannan ya dubi Haidar yana dariya ya ce, "Wai me ya faru ne?" Haidar ya bashi labarin yadda aka yi. Ya ƙara shaida cewa in ka je pharmacy, don Allah ka dawo min da maganin ciwon jiki. Akwai a gidan nan. Ai da na sani da tun jiya na baka kasha, wataƙila da abin ya zo da sauƙi. I'm sorry. Ta faɗa hakan tana tashi ta shige kicin inda first aid box ɗinsu yake. Ta ɗauko masa magani ya sha. Mas'ud ya miƙe yana cewa, "Zan koma gida. A taya ni da addu'a kan na haɗu da mutanen. Ai da na san sun cafke ka jiya da ban fito ba wallahi." "Allah ya sa ku gamu. Gulma ta kawo ka ai." Faɗin Haidar yana dariya. "Kalti biki sa'an miji ba." Mas'ud ya harare shi cikin wasa. "Na gode." Ta amsa masa tana tura plate ɗin abinci gaban Haidar wanda ya turo tsakiyar tebur ɗin. "Laila, na ƙoshi." "Babu abin da ka ci Haidar, ka ƙara kaɗan ko loma 5 ce." "Kaltikin sakalta yaron nan fa. Ni kan ba cewa kai zaka tafi ba ne? Me ya tsaye da kai?" Ta tambaya tana zarewa Haidar ido, wanda ya ƙara tura mata plate ɗin. Ya yi murmushi ya ja ya ci gaba da cin abincin.
Ba shakka. Dama an ce kamar yadda miji yake zame wa mata uba, haka ma mata takan zame wa miji uwa. Don wannan dai treatment da Laila take ba Haidar, irin treatment da uwa za ta ba ɗanta ne. To sai mu ce Allah ya ƙaro danƙon ƙauna. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Da ku har kullum.